Ni dai ba cin tuwon ban hana ka ci tuwo ba. Amma dai ka ji dai yadda muka yi da wannan yarinyan ko? Wulaƙancin da ta zo ta dinga mu. Kuma ba dama in yi magana mahaifiyarta ta zo ta shiga ciki, ta yi kane kane a ciki.
Wallahi ina har kin sa abincin ma ya fita a raina.
A'a, ba wai na ce ka daina ci ba ne abincin.
Inna, wai wace dama ce ta ɗauki wannan yarinyar ta ajiye ta a fagen da za ta ringa wulaƙanta ki a gidan nan, inna?
Ta mahaifiyarta mana. Wurinta ta samu.
To amma inna, haka za mu zuba musu ido a gidan nan suna wulaƙanta mu suna wulaƙanta ki ina kallo kuma ba wani kataɓus da zan iya taɓukawa a gidan nan. Haba inna.
To ai bari in gaya maka. Ko kare ya fi daraja akan wani mutum in dai gidan ba a ɗauke shi da muhimmanci ba. Kai dai abin da nake son gaya maka, wannan gonar ka ci gaba da sa mata taki kawai, saboda ba na son ka zo jininka ya hau ka samu wata matsala. Ka ji ko?
Inna, ina fatan Allah ya bani ƙarfin da zan danna zuciyata. Domin ƙoƙarin samun zama na cikakken ɗan sunna, ma'ana ɗan halak, don in danna zuciyata in fi ƙarfinta akan wannan abun, amma ina abun da ciwo.
Saboda ƙanwarka, duk abin da na gaba ya yi to na baya shi yake yi, saboda haka ka zama mai haƙuri saboda ita ma ƙanwarka ta ɗauka ta yi. Gidan nan ba mu da muhimmanci.
Amma duk da haka dai ya kamata ya sani.
Ciwa! Iya? Allah ban maganan nan. Bata.
Abba mana.
Kice menene?
To ba ka ji bayanin da nake maka ba? Akan abubuwan da yake faruwa da abokiyar zamana shine nake ma magana ai. Kuma na ji baka ce min komai ba.
Yanzu saboda Allah so kuke bisa ga abubuwan da ke faɗi min sai in hau in riƙe a matsayin dan kin gaya mini. Ni ba na amfani da abin da ido na bai gani min ba. Kawai dan kin kawo magana shi ke sai ɗauki magana. Ba tare da wani yanke ma kai na hukunci ba tare da wani bincike ba. Kuma har ila kai idan kana ganin don mahaifiyarka kun zo kun za kun kitsa wani abu kuna wani gulluguzu akan abubuwa za su yi, babu yadda za a ce zan yanke maka hukunci. Allah ya sa wannan shirye-shirye da kuke yi bai zama manto muku wani abu da kuke kuduri a cikin zuciyarku don cutar da ita da 'ya'yayanta ba. Babu yadda za a yanke ma Hadiza hukunci ita da 'ya'yanta ba tare da na tabbatar da menene gaskiyan wannan abu. Haka ake yi.
To shi
Baba, ba gulma ba ne, maganan gaskiya ce baba wannan al'amarin.
A wannan kuma matsala ku ce, ni zan je masallaci.
To shi ke sai ka dawo.
A dawo lafiya. Su ina me kika fahimta a game da Abba?
To ga abin da na fahimta a fili, yana goyon bayan matarsa? Ai mu dama bayan da za a yi mu kawo ƙara ya ce zai bi ta. Ba zai zauna ya bi magana da na gaya mishi ba, nata yake bi. Ba komi, rayuwa haƙuri dai shine.
Mu ba dama mu faɗi magana ya amfani da ita sai dai abin da ya so na wa'incan kuma zai bi.
Ba komi, na gaya maka. Duk abin da zai je ya ta yi, Allah ya ganar da shi. Mu muna tare da Allah ne. Ya je ya ta yi, kuma ka ci gaba da haƙuri a rayuwarka. Duk abin da za a yi ka daure, ka daure ma zuciyarka. Kullum ina gaya maka ka rinka haƙuri, za ka ci ribar rayuwarka. Ka ji ko?
Insha Allah.
Yawwa.
Kenan ni ma bari na je masallaci.
To shi kenan, sai ka dawo.
Insha Allah.
Allah ya ƙara mana haƙuri. Shi kuma Allah ya ganar da shi. Tunda ya riga ya kife.
Allah ya sa dai kar ka manta saƙona.
Wani sako? Ni? Ai Allah bai kawo mu ranar da zan mance wannan sako ba. Ai babu abin da zaki buƙata daga wajena ya gagara ko in ce na mance shi.
Ai ni na sani. A'a, ka ga na sabuwa ba da kanka a sare in ka je gida ka ce ya faɗi.
Bari bari kake sa ni ihu, ke sani ba da juren kirari.
To, kai to Ubangiji Allah ya tsare. Allah ya tsare gaban ka ya tsare bayan ka.
Shi sanya nake son ki saboda kulawa da ni. Wallahi tallahi.
Wai ma ka san wani abu?
Eh.
Yau fa baka ga yadda ka fito ba. Fes da kai yau.
Wayyo.
A'a, kai ji nake kaman kar ka fita.
Ai inda Allah ya kaddara ke na fara aure. A da ba ruwan da su dan duku suru.
Da daga kai na zance ya ƙare. To ai baka yi min kirarin naka da ka saba yi min ba, tafi su tafi sauran mata.
Ta ga fada kenan mai takalma da yawa. Kwanta ƙwallo san goro sai magogin ƙarfi aljanna mai masoya da yawa. An buga da ke an barki. Kin musu dan duku suru.
Allah sarki, na son wannan kirari.
Ku ba wada ba, ku ba dogaye ba. A sai an sai faɗin zuciya. Wallahi tallahi. Ko zaki dafa daga ni sai ke.
Shikenan, irin da huwar da na saba yi maka.
Kanshi dai ba kanshi dai za ta iya je wannan ta je ta ji na banza, amma daga ni sai ke ko dandano.
To shikenan. To shikenan, a da lafiya. Ne gidana na kaina, Allah ya tsare ya tsana idan asara.
Na ga miki banda fasu dan duk suru.
A karka da muka je jika. Allah ya raba mu da boranci. Ai matar gaske ita take faɗa a ji. Bora daga nan har can, Allah ya raba mu da boranci.
Tashi zai.
Kai waye da zaka zo ka mare ta ka?
Ni ce tambaya ni wa.
An tambaye ka din, kai waye da ba za
Lafiya, menene yake ji? Yaya?
Wani ne ya mare ni.
Ya mare ki haka kawai? Me kika yi masa?
Kawai ba mama, muna tare da kawaye na waje, kawai ya wanka mun mare a fuska na.
Waye wannan din?
Wai sunan shi Soja.
Sojan ne ko sunan shi ne Soja?
Wai dai sunan shi.
Soja. Tsaya, tsaya mu. Kai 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 kai, jiya har gurin ya tashi. Tsaya, tsaya. Ai ko
Saboda na gama ku iya tarbiyya ba, shine nake so in koya muku yadda ake tarbiyya.
To kai din dan waye kai a garin nan da baka san gidan nan ba, da zaka sami yarinya karama kamar wannan ka shimfiɗa mata wa'annan garadan yatsun naka? Duba ka ga yadda kuncin ta ya tashi.
Marinta ne. Wannan yar taki ita ce take bin wannan, ai rashin tarbiyya ne.
Duba ka fa. Rashin tarbiyya ya wuce kai. Kai, ina tarbiyya take a gurin ka har da kake tunanin zaka koya ma wani tarbiyya? Ka duba fa a yadda kake.
Ki ji fa, a haka na gaba ɗaya na ban da tarbiyya.
Ina ka
To kai kuma daga ina ka zo?
Ki ji fa.
Ko kuma tsaya.
A'a, ki tsaya da in gaya miki, kin juwa tambaya ta take yi wai ban da tarbiyya. Wannan ai ita ce tarbiyya. Wannan ita ce tarbiyya. Saboda haka
To ko wannan sarki rakice rakicen ce ta je ta rakito mana ita.
San shi ita din wannan jaraba, ina mun san daga inda ta samu.
A'a, a'a, ba na so ku riƙa musu a tsakaninku. Abin da ya kamata yanzu, ku nuna min ɗakin da zan shiga in kwanta in ɗan huta.
A nan gidan? A nan? Ai ko baka da shi.
Me kuke kyamata? Ku nuna min ɗakin da zan shiga in kwanta. Yanzu dai ku daina musu, ba za a nuna min ɗakin da zan shiga ba kenan ko? Allah, ruwan leta na ya kusa ya ƙare, ki dan dubo min a cikin.
Eh, lalle waye?
Wai ba maza a gidan ne?
A'a, sai dai mata.
Yanzu ni ba namijin aure ba ne? Ni ba namijin aure ba.
Bawan Allah, kai ne ake cewa Soja ko?
Shi wanda ya gaya maka ni ake ce ma soja bai gaya ma haɗarin da yake tattare da soja ba.
To ai shi yasa nake son in san waye shi sojan, domin in san irin tanadin da shirin da zan yi masa.
Kai da ka ta sha sha sha. Ka ba a hankali, domin wuta ba abin wasa ba ce, kuma maciji ba a saka shi a wando, domin ka saka zai iya saranka. An taɓa yanka ka? To zan yanka ka. Kana jina? Na ce zan yanka ka. Kuma na zata za ka yi magana ne, in sa hannu in toshe bakinka. Sha sha sha.
Ke abokiyar zamanki. Saboda za mu yi gulma, ai gulma ce da tsegumi. Domin ke ce na sha gaya miki magana, amma kin mai da ni banza, kunnen ki baya jin magana da ke da ɗanki. Saboda haka abin da nake so da ke, Wannan yaro da ke cikin gidan nan soja ba shi da hankali, ba shi da mutunci, ya kashe ba wani abu ne mai wahala a wurinsa ba. Saboda haka idan wallahi duk daga cikin ku wanda ya ja wani abu ya kai ga mata an raunana shi ko an kashe shi, ba abin da ya dame ni.
Kisa kuma?
Ni da kaina ba zan daga hannu in roƙi Ubangiji in ce tsakanin ke ko shi wanda ya kashe Allah ya gafarta mishi ba, domin ku ja ma kanku.
Yo ka san bai da mutunci ne ka ɗauko shi ka kawo mana shi cikin gida? Ai wannan wulaƙanci ne ma.
Ni dai
Ku sauka da murya, ku saukar da murya, ba na so ba bawan Allah ne ya zo farfasa mu.
To baba, wai shi waye ma shi tukunna da zai zo har gidan nan ya zo kuma yana taka mu?
To Waye sani?
To shikenan, ki ci gaba. Tun yanzu mai san gaya miki magana ke ji ba kenan. Ina faɗa kina ƙara maimaitawa saboda ki ɗauke ni da daraja da mutunci ba.
A'a, na ji. Na ji abin da kake faɗa, na ji.
Gaskiya ina ni wannan abin yana damuna. In banda Ubangiji ya ce a yi wa iyaye biyayya a kuma bi shi abu kuma manzo ba, wallahi inna ban ga yadda za a ce ɗa namiji garjeje kamar wannan wai ya zo gidan nan yana wulaƙanta ku, ni ma ya wulaƙanta ni ba, wallahi ba zai wuya taka ne ya zauna lafiya ba.
To abin da zan gaya maka, hirɗinka duk umarnin da ya baka ka bi shi. In dai kana so ka zauna gidan nan lafiya, to ka bi duk abin da ya ce maka. In kuma kana so ka zauna lafiya, na daɗa gaya maka. Kana ji na ko?
To inna, wane ne shi? Me kuma ya taka fi sabilillahi da zan bar shi yana taka ni fi sabilillahi a cikin gidan nan? Ku bai bar ku ba, ni ma bai bar ni ba.
Hai.
Kuma a zuba mai ido.
Allah sarki, kai yaro ne. To wannan barin gaya maka cikakken ɗan iska ne. Ba abin da ya sa a gaba sai shan jini. To ka bi shi a hankali saboda ka zauna lafiya kuma ka gama da shi lafiya. Ni dai na gaya maka, shan jini gare shi wannan yanzu sai ya farɗe ka.
Haba inna, to kuma
Kai ji magana da na gaya maka. Mahaƙurci fa mawadaci ne. Yanzu fa kai kake gama mun fa nasiha, ka kira Allah da Annabi kuma shi ya ce mu bi. Saboda haka kai ma ka bi, wata rana sai labari. Ina gaya maka wannan maganan ba wai gazawa ba ne ko kuma kana ka san kai wannan abu, ka yi haƙuri.
To shikenan, naji.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Haka nake so.
Amin.
Ke. Wai ku ba a dafa abinci a gidan nan ne?
Muna dafawa.
Amma akwai inda ake sayarwa a nan unguwar?
Akwai a cikin unguwa.
Ungo. Kamar daidai da ni. Ki je ki ɗauko kwano. Ke, je ki ɗauko kwano.
Shi zan ɗauko.
Shi zan ɗauko.
Yaya.
Me kika kawo?
Ka buɗe mana, idan ka buɗe za ka gani na saya maka.
Idan kuma na same ki da yin ƙwanja ba. Ina da fuskar nan da kike ɗan ado, kike cutar maza, kike garara da ita. To wallahi in kika yi wasa sai na ɓata ta bani. Kai, zo nan.
Yaron ka ne da zaka kira ni wani zona?
Kai yaro na ne. Kai ba yaro na bane. Na fuskanci duk gidan nan babu mai ƙoƙarin ya nuna min yana da taurin kai sai kai. Abin da nake so ka gane, ba na son a ce duk zaman da zan yi a nan mun fara tsere da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, amma kai saboda shegen taurin kai kana ci. Ba na son a ce ka cusa min abin da zan zo in aikata aika aika.
To in an cusa ma kuma sai me?
Sai in kashe ka. Kashe ka zan yi. Sai in kashe ka.
Ka kiyaye shi, ka kiyaye shi. Ka ji abin da nake gaya maka.
Ina?
Na'am. Ka saurara ka ji abin da zan gaya maka. Duk abin da ya sa ka ka yi. Hausa suna wata karin magana, durƙusa mawaja ba gajiyawa ba ne. Ka ji abin da na gaya maka, duk abin da na gaya maka, in ya ce ka yi ka yi, in ya ce ka bari ka bari, me zai same ka?
Ina da kuɗi na zan siyo masa sigari? Allah ya ce innal mubazzirina kanu ikiwa ne shaɗin, shine zan je in siyo masa taba da kuɗi na?
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ina so ka zama kullum a cikin mai haƙuri, ka zama mai haƙuri. Ba komi, ka je ka siyo mishi.
Inna, da kuɗi na fa.
Kash.
Dan maji ko dan wake ko da
Allah sarki. Ai mai zuciya ne yake yi.
Sakarai bankarar banza, a sai da gulma a sai ta barma a shimfiɗa a ji daɗin tsegumi.
Abin da kika iya kenan.
Ah, to na ji ikon Allah da ke nake? Haka ba da izini a gidan mijina in yi magana, zaki carab ki carab.
Yadda kike gidan mijinki haka gidan mijina yake.
Mu sana'a muke yi.
To mu ma sana'a muke yi. Wallahi mu ma sana'a muke yi. Kowa yake.
Ku dai masu gida. Na ce gafaran ku dai masu gida.
Yawa.
Barkan ku.
Ban gane ka ba, daga ina?
Ban gane ni ba.
Ah, yaya, ah, mai gida ba hankali mana.
Yanzu ka gane ni. A wani ɗaki za ku ba mu daga ciki?
Ya aka yi kuma?
Ku ba mu ɗaki, ainihin ɗaki, ina za mu shiga?
Ai me?
Ba ki san me ake a ɗaki ban fassara miki dalla dalla.
A ba ku ɗaki?
Eh.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yanzu a ba mu ɗaki, muna son mu shiga. A yi da sauri ko in zaɓa? A'a, zaɓa wanda yana.
Samu mai ɗan AC daidai.
Iya?
Kin gane?
AC?
Nan ɗakin uwar gida ne, nan kuma na amarya. Nake ga nan ba za a ɗan rasa kayan alatu ba.
Gaskiya ka san amarya ya fi sabunta. Mu shiga na amarya.
A'a, bari mu je ta can na farkon kamar zai.
Wancan na ɗan ne. Budurwa ce.
Dama can naki na nuna. Tunda amma kin ce kar a shiga na ɗaki, bari mu shiga naki.
A'a. Yan saboda Allah haka zaka zuba idanu kana kallon wannan yaron yana yin abin da bai kamata ba a cikin gidan nan, ka kasa yi masa magana?
Wai sabuwa, mai gida mutum. Ke so kike ci ubana? Yaron nan duk wani iskanci da ke sani a rayuwar shi na duniya ya fasan shi. Ya yi kisa, ya yi kisa, ya yi kisa. Ni kai na rai na yanzu a bakin banza yake ganin sa.
Ayo kuma saboda Allah malam, wannan ai da sake. Ya za a yi kai da gidanka a fi ƙarfinka shikenan, to mu kuma mu yaya?
Gaskiya ba ni da ƙarfin da zan iya kare.
Wa alaikum salam. Me haka, me zan gani?
Kawai dan na maka faɗa ka nemi sana'a, ka ci gaba da ka riƙe sana'arka. Kuma san za ka ɗibo min 'yan sanda?
Ka ji kuma ko?
Wannan shi kuma da ake ji da shi sojan, wai soja. To gashi nan matar aure ya kawo, shine suka abu nan ni.
Sai da na gaya miki, sai da na gaya miki, sai da na gaya miki.
Yo wani ka gaya min me ko dai na gaya maka?
Baba, abin da muke so da ku.
Matar aure.
Yaron yake?
Ina yake?
Yo wani iri ina ke? Ba kai ka bashi daki ya zauna ba malam? Yana ciki.
Ku mu mun zo mu yi aikin mu ne. Ina yaron nan yake?
Yallaɓai, mai gidan zaka tambaya.
Ku tabbatar da kun fito da inda yaron nan yake. Domin yaron nan mun fahimci ba shi da kirki, ba shi da kunya.
Ba shi da mutunci.
Ya je ya ɗauko matan DPO.
DPO.
Dole ne ku nemo mana wani yaron, in ba haka dole za mu tafi da ɗaya daga cikin ku in ba ku nemo mana.
Mun shiga uku. Malam, ma eh.
Ina?
Okay. Sergeant, check this one.
Subhanallahi. Matar DPO kuma? Shiga uku malam.
Sake ni, me lafiya?
Ya kana gaya mana magana kai.
Wato ko kai dan baka da kunya, ka je ka ɗauko matan DPO, duk matan yara yaran talakawa bai gagare ka sai ka je ka taɓa matan DPO, sannan kuma kana amfani da waɗannan kayan. Who are you? Kai kake amfani da irin waɗannan kayan kai?
Yes, sir.
Ta sashi.
This is impersonation.
Shike, shike.
This is impersonation.
Wace ce kuwa a cikin ya nuna ni?
Numfashin da suka ce, Numfashin da suka ce.
Bace.
Kana wane ne nuna wani wane ne?
Numfashin da suka ce. Mu za ku rashin mutunci. Har tana mana gori cewa yaro ya mai yari a ciki.
Yo kuma malam, ai a tsaya, ba ka da wani abu da zaka faɗa. Idan ma babu taka ce ta ɗaure maka gindin a yi haka, to ba sai na shigar da
Ka san inda aka mana aure Ka san inda aka na aure ta?
Ba ku shiga da ƙara ba. Daga baya kenan wai sadaka da bazawara. Da ba a yi ba, ba za a faɗa ba. Mu ba mu gaji sheri ba, ku ko gaji sheri da mutum ya yi da
Zai yi bayani.
Kin ba shi labarin wani, amma ba ki ba shi yadda aka yi mun na aure ki ba. Ko kin ga mutum yadda aka yi na aure
Gaya musu dai.
Ho mene?
Gwara a tafata tafata.
Ka dai bayar da labarin yadda aka yi ka aure ta. Kuɗin gado na da ka ɗauka ka aure ta da shi.
Yiwa ai da kayan mata namiji ne.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Kuma kana da gado a kanta.
Ai ina da gado.
Yawwa.
Kuma ai na ma taimaka miki ma da ku ai da kin lalace, da kin baka lalacewa. Wallahi da kin baka lalacewa.
Kun fara gani.
Kin ji kunya wallahi. Wallahi kin ji kunya. Wallahi kin ji kunya.
Malam, ba fa zan Ba fa zan bari ba, dan dai kawai dai dan nan ɗanka ne, amma ba zai yi wa amin wannan sharrin yi shiru ba gaskiya.
Wallahi kin ji kunya. Gaskiya fa ta gaya mana magana. Wallahi ta gaya mana magana.
Wannan shi ne labari.
Hajiya. Ina Aiman? Kira min shi. Ke zo ya zanna.
Kin san me?
Sai ka faɗa.
Gaskiya da ban same ki ba, da ban san halin da zan shiga ba.
Lallai. Kana ma ban dariya.
Ke full option ce, komai Allah ya haɗa ki. Allah ya baki. Ki ce min ɗaya.
Ba zan iya ba.
Allah ya baki kyau. Ki ce min ɗaya.
A'a.
Ga ki doguwa.
Ka dai gama lissafin ka.
Ga kirki.
Ina jin ka.
Ga hankali da tunani.
Duk ni kaɗai?
Da sanin ya kamata.
Duk ni kaɗai?
Komai da komai Allah ya haɗa ki.
Ka na ji daɗi.
To ma tsaya tukunna yanzu. Yanzu me kike shirya mana ne game da maganar auren mu?
A'a, maganan auren mu sirri ne, ka je can ga Suraj ka same shi ku tattauna, ni ma zan je in sami Jamila, Fadila na gida, mu ci gaba da shirye-shiryen mu, kowa ya shirya nashi.
Kin san fa ina so a yi gagarumin biki ne fa.
Allah.
Saboda kowa ya zo ya shana. To amma
A lallai ka ce za a shana kenan.
Wai a cikin mawaƙan nan ma wa ma kika ce kin fi so ya zo ya halarci wurin bikin? Umar M Sharif kika ce ko?
Wanda ka fi so.
Man baki manta ba, ai kin ce min kina so Umar M Sharif ya zo wurin biki. Yanzu haka akwai waƙoƙi da zai mana guda biyu.
Allah.
Sosai ma kuwa.
A lallai.
Ai duk za a gaito su, su Nura M Inuwa, su Sainin Danko.
A lallai za a sha biki.
Ai har Adam ya zango sai ya zo ya tashi.
Ka ce Iye! Dama ban taɓa ganin shi ba.
Za ki gan shi don saboda mun gama magana komai da shi, na sa a mai magana.
Har ka sa na ƙara jin daɗi, ban taɓa ganin shi ba dama. Dukansu ko shi Umar M Sharif ɗin sai dai in gan shi a waƙa.
Ai dama Ai ina so in burge ki, shi yasa na ce duk sai an gayyato kowa Shi yanda ya kamata.
Ka ce da rabon in gan su. Na ji daɗi wallahi.
Haji nake kamar in je ranar ta matso.
Ha badan Allah, kai ka fiye sauri wallahi, kamar gobe ne ai.
To an riga an gama shiri, ne ake jira?
Eh to ka san ai shi biki ba a mashi gaggawa. Sai a hankali.
Ai ba ki sani ba. Kirjina ne yake bugawa, sai nake ji kamar wani zai mun ciki.
Babu shi, ai da an maka tuntuni.
Saboda kin san wanda duk aka ɗanɗana masa zuma a bakin aka zo aka ce za a bashi maɗaci ya ɗanɗana, zai ji ba daɗi.
Ai ba zai ma yiwu ba ne.
To haka nake son in ga na kusanci.
Ba ka da matsala.
Ai ka san Dadi ya gama shirya komai, kawai rana ake jira.
Wallahi haka ne, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Kuma baki san wani farin ciki da ya fi damuna ko in ce ya cika min zuciyata ba. Samun mahaifina ya fahimci yanzu halin da rayuwa take ciki kuma ya yi nadama akan abin da ya faru.
Allah sarki.
Sai na ji daɗi, su ma kin ga duk za su hallara gurin.
Insha Allah.
Na ranar in ta zo na tabbata sai na fi ki farin ciki sosai.
To ai ni tana sani ina jin kunya mu wallahi. Ha ba.
Kunye? Me kike?
Kunyan ka nake ji mana.
To na gode, dama haka ake son mace da kunya. In kin ji kunya ta ba laifi ba ne. Allah ya bar mu tare.
Amin.
Kuma ƙara danƙon soyayya tsakanin mu.
Amin ya rabbi.
So yanzu
Mu je mu same su yanzu, sai mu samu mu shiga gida, mu ci gaba da shirye-shiryen mu, kuma ku ci gaba da shirye-shiryen
Ya kamata mu je mu same su su ma mu ji a halin da suke ciki.
Gaskiya.
Ya ai za a sha shagali sosai. Za a yi bikin da ba a taɓa yin irin shi ba.
Gaskiya. Kan tabaru? A'a. Tashi mu tafi.
Gaskiya na fahimci kai ma fa bayan ta ne.
Abin da Allah ya
Gaskiya ne.
Mu je. Ku ci gaba da wannan ɗan ku.
Gaskiya ne. Duk na matsa ranar ta zo wallahi. Wallahi kuwa.
Allah ne.
Gaskiya ne.
Kwana a tashi abin zai tabbata.
Alhaji, ga kayan abinci ya kusa ƙarewa, yaushe ya kamata mu je kasuwa a yi siyayya?
To ai kin san maganar sayan kayan abinci ya zama dole. Kuma ya zama wajibi ne ma a ce an siyo kayan abinci a gida. Bai kamata a ce gida babu kayan abinci ba. Abin da za a yi, kin gane ko? Zuwa yamma ya kamata mu je mu siyo duk abin da babu a zo da shi. Abin da ya kamata kenan ai. Amin wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aiman, lafiya?
Haba Daddy, wane ne ya shirya min aure ba tare da amincewa ta ba?
Aiman.
Dakata.
Aiman, mu muka shirya haka. Mu muka aurar da kai ga wacce muke so. Saboda mun isa da kai. Mu muka haife ka, mu muka isa mu aurar da kai ga duk yadda muke buƙata.
Haba Daddy, ta yaya za a yi a ce za a yi min aure? Ya kamata a nemi shawara ta. A tabbatar cewa ku yanke hukunci haka kurin? Ni fa na gaya muku fa babu wadda zan iya zama da ita a rayuwa in ba Barira ba. Kawai gwamma ma ku janye maganan batun auren nan kawai.
To sannu ubanmu. Na ce sannu ubanmu. To ba za a janye ba. Albashi idan an ɗaura maka aure da ita ka sa wuƙa ka yanka ta. Kaga ka tabbatar wa duniya alamar cewa baka son ta kenan. Yar aminin uban naka? Gobe ne fa za a ɗaura muku aure da sannan ka zo ka ce baka so? To wane ne kake so a ɗaura muku aure da ita idan baka son ta?
Barira kawai nake so umma. Barira kawai nake so a aura muku. Kawai Barira nake so. Kawai ku san wurin Barira.
Aiman! Aiman! Ki ji abin da yaron nan yake faɗa. Wai yaron nan kuwa yana cikin hankalinsa kuwa? Kan shi ɗaya kuwa?
Kamar yadda na gaya miki, gobe mu ne kuma sunan mu za mu mata, kuma insha Allah sai mun kai. Ban san me yasa kike da tunani haka ba, Barira. Ban san me yasa zaki ɗauki abin da ba haka ba ki je ki ɗauko shi ki jona. Ba haka ba ne, Barira. To yanzu wancan magana kenan mun bata kenan. Barira baby. Barira baby.
Anti? Anti Barira. Anti, me yasa ba kya son zama a cikin gida ne dan Allah? Ba kya zama da mu mu yi hira, ba kya kowane mu'amala da mu, kawai sai dai ki dinga zama ke kaɗai, hakan ba shi da kyau.
Bai zama dole in zauna da ku ba. Me tsakanina da ku? Wanku ne nake da matsala da shi, ba ku ba. Babu abin da ya dame ni da ku.
Muna da mu'amala da ke tunda ke matar yayanmu ne, kuma ya kamata a ce ke ma a matsayin yayanmu kike.
Babu abin da na haɗa da ku, ni ba yayan ku bace. Shi dai da yake yayan ku, amma ni babu wannan room ɗin ki ce wani ni yake. A'a, ba ni bace. Can ki nemi yayanki.
Allah ya baki haƙuri.
Amin, inda gaske kike. Hello? Kishiya? ‘Yar gidan matsiyata? Wallahi ba ni bace, ina. Malam Dauda? To shikenan. Ki bari zan kira ki. Zan kira ki kawai, bari eh zan kira ki. Aiman, waye Malam Dauda? Malam Dauda. Wane ne Malam Dauda? Kawai an sani ba na son wani kwalo-kwalo. Wane ne Malam Dauda? Wane ne Malam Dauda? Tell me. Baka san shi ba? Sirikin naka? Baka san shi ba sirikin naka? Ba matsala. Za mu je mu nemo shi ko ma ina yake. In kuma ba za ka je nemo shi ba, ni zan je in nemo shi, duk inda yake zan binciko shi. Malam Dauda ba? Ina zuwa.
To mu mun zo mun zauna nan, kai baka ce komai ba, ka san ko da kai malamai, kai baka ce komai ba. Malam!
To, abin da ya sa na kira ku na karin maganar Malam Bahaushe.
To.
Komai ya farko yana da ƙarshe.
Banda ikon Allah.
Banda ikon Allah. Na tabbatar daga aurenki har zuwa na kishe ki da na yi, na tabbatar na zalunce ki. Na tabbatar na zalunce ku daga ke har ɗanki. Na kore ku. Kun bar gidana, na muku watsi da kaya. Yau na tabbatar ma abin da na yi bai dace ba. Bai dace ba. Shi ya sanya na kira ku don Allah, don annabi, don iyaye, a gafarce ni akan abin da na yi. Domin Allah ya ce kar ku yi zalunci, don ya haramta ma kansa zalunci. Ya ce kar mu. To don Allah, don annabi, ku yi haƙuri akan abin.
Ayin da na gode ma Allah ma da Allah bai ɗauki rayuwarka ba a cikin wannan hali. Sai da yanzu Allah ya sa ka gane, to Allah kuma ya kiyaye gaba. Ni dai na ga ya wuce a wurina.
Gaskiya da ban san yadda za a yi fuskanci Ubangiji.
Ai fa kam.
A ranar na ji ya mun magana aure. Na kore shi. Kuma ina sane da gangar ne ya ga abin da zai iya yi na masa wulakanci.
Ni yanzu zan zama jagoranka a duk inda kake wa neman wannan. In Allah ya so ya da zan tsaya. Tamkar ni ne ɗin dai da nake ganin cewa ba zan iya taimaka maka ba. Ni zan yi wannan.
To ai kai ne dahir ɗin.
Dan da na je ma dan na dan samu dan alheri a can.
Ai duk magana alheri bai taso ba, ai ni wannan ya je mu da
Karɓa, karɓa. Allah ka karɓa. Karɓa mana ko ka barbaro tun da duk ta riga ta ka koma wani iri. Karɓa mana malam. Duba fa ka gani.
Ni da wannan ɗin duk naka ne ba.
Albarka za ka sa mishi.
Bari zan ɗan ɗiba kaɗan kawai.
Karɓi dai, karɓi.
Wallahi.
Karɓi dai, karɓi. Da ka samu wannan. Karɓi. Ka sa mai albarka, kai kuka, kai kuka. Sa mishi albarka. Sa mishi.
Sallah ya bari.
To, so sai ka dawo. Sai ka dawo, Allah maka albarka.